Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda har ya ɓulle murfin motar zai tafi, ya tsaya yana kallon ta kamar mai son faɗin wani abu. Kallonsa dai tana faɗin, "Lafiya? Ya ka tsaya?" "Wallahi wani friend ɗina ne ta nan. Tun da na dawo na kan zo. Na rasa wane layi ne, gabaki ɗaya ko ina ya canza. Gashi ban da contact ɗinsa, na yi tambaya kuma ban samu ba. Sunan shi Umar, amma a gida ana ce masa Faruk." Sunkuyar da kai Husna ta yi, hawaye yana ƙoƙarin gangaro mata. Da sauri ya saki murfin motar ya matso kusa yana faɗin, "Subhanallahi. Me kuma ya faru, Husna? Cikin maganganun da na faɗa ne wasu suka sanya ki kuka? Husna, talk to me please. Me yasa kike kuka?" Husna, ya kira sunanta cikin sanyin murya, ɗago kanta ta yi ta ɗan nemo murmushin da yake kan leɓɓanta kawai. Ta ce, "Sai ka dawo da yamma." Yana tana faɗin hakan ta juya ba tare da ta jira ta ji mai zai ce ba. Ta shige cikin gida da gudu. Da ke transparent gate ne, har wucewarta second gate yana kallo. Tunanin kalmomin da ya faɗa yake yi, ko a ciki akwai wanda zai sanya ta kuka. Har ya gama tunaninsa bai ga wani abin da zai sanya ta kuka ba. Haka ya tafi jiki babu ƙwari. Anti kuwa ganin sun daɗe a wajen ta yi daɗi sosai, domin a halin yanzu ba ta da burin da ya wuce Husna ta yi aure. Kusan 12 p.m. Mami ta zo ganin jikin anti, mijinta ne ya kawo ta. Lokacin Husna tana kicin. Jin sautin maganar mutane a falo ya sanya Husna ta fito domin ganin su waye. Bata samu Mami a wajen ba, ta shige ciki, mijin nata kawai ta gani. Yana kallon ta ya sauko daga kan kujera yana faɗin, "Yaya Husna, ina wuni?" Sosai kunya ta kama Husna ta kasa amsawa. A girma dai ta san ya girme ta fiye da aniya, matarsa ma shekara 1.5 kawai ta bata. Abin ya mata wani iri, sai ta samu kanta da jin nauyin amsawa. Ta mayar masa gaisuwa da faɗin, "Ya gajiya?" "Lafiya alhamdulillah," ya amsa cikin sakin fuska. Sai ƙasa da kai yake yi alamun yana jin nauyin Husna. Ita kuma ganin hakan ya sanya ta koma cikin kicin abinta domin ci gaba da aikin da take yi. Anti ce ita da Mami a ɗaki cikin damuwa da ganin jikin antin. Mami take faɗin, "Anti, me kuma aka ce yana damun ki?" Kamar anti ba za ta yi magana ba ta ce, "Zazzaɓi ne, Allah ya sauwaƙe anti. Ga shi kin rame sosai." "Amin," anti ta amsa tana kwance. Ba Husna ce ta fito daga kicin ba sai da ta haɗa lunch, ɗakin anti ta nufa kai tsaye. Da sallama ta shiga ɗakin, anti da mami suka amsa, idanuwanta suka sauka akan mami, ta yi fari sosai, ta yi ƙiba, sannan kuma ta yi kyau, sai wani sheƙi take. Murmushi Husna ta yi domin mami ta burge ta sosai, ita ma mami ɗagowa ta yi suka haɗa idanuwa da Husna. Murmushi ta sakar wa Husna domin rabonta da Husna tun ranar dinner ɗinta, 3 months kenan. Sai ta ji ta yi missing Husna sosai, ji take yi kamar ta tashi ta yi hugging nata domin ta ji kewarta fiye da tunanin mai tunani. Ita ma Husna a nata wajen haka ne. Duk yadda kuka kai da rashin shiri da mutum, ko da kuwa gaba kuke yi, a lokacin da ka bar zama da shi sai ka ji babu daɗi. Ƙarasowa Husna ta zauna a bakin gado, sannu ta faɗa wa mami ba tare da ta jira amsawarta ba. Ta juya sannan ta ɗauke kanta zuwa wajen anti. "Anti, na ga should I serve it a dining ko kuwa sai kin fita falo?" "Zan fita falo Husna, ko nan na ɗan motsa jikina. Ina wuni?" Husna ta tsinkaye muryar mami tana gaida ta. Abin da ya yi matuƙar bata mamaki kenan, kuma bata yi tsammanin hakan daga wajenta ba. "Lafiya kawai," Husna ta ce, bata ƙara komai a kai ba. Jikin mami ya sanyi sosai ganin yadda ‘yar uwarta ta nuna halin ko in kula da ita. Miƙewa Husna ta tana faɗin, "Anti yana kan dining, bari na gama shiryawa," sannan ta sanya kai ta fice. Miƙewa anti dai za ta bi bayan Husna. Salati mami ta sanya tana faɗin, "Anti, dama ciki kike da shi? Idonki ya gani ai. Bayan haka kina da buƙatar wata amsa ce?" "Haba anti, don Allah, wallahi na gama zata kin haƙura da haihuwa haka. Yanzu anti, mu huɗu ba mu ishe ki rayuwa ba." Tsayawa anti tana jin wannan almara wajen mami ta ce, "Mami, me kike nufi kenan? Na tsaye da haihuwar kenan?" "Abin da ya kamata ki yi kenan ai anti. Tun da yanzu ba, ta yaya za a ce ni zan fara haihuwa ke ma kina kuma haihuwa? Anti, ni ma fa yanzu ciki nake da shi. Za a yi ta miki dariya kin haihu tare da ‘yarki ta cikinki." Ɓata rai anti tana faɗin, "Mami, Wallahi ba na son raini, tun kafin aurenki ciki na wata 3 ne. Yanzu za ki zo kina ta min iya shege? Turo baki mami ta tana faɗin, yanzu dan Allah ta yaya zan fara faɗa wa Bu idan kin haihu? Yanzu sai na ce masa antina ta haihu kenan. Ta ƙarashe maganar sounding disappointed. Anti ta ja tsaki haɗe da ficewa ta bar mata ɗakin, ba za ta iya jurewa shirman mami ba. Bin bayan ta mami ta cike da takaici tana faɗin, Allah anti, daga wannan kada ki ƙara. Wallahi Allah abin kunya ne wannan. Haihuwa da yara tun zamanin baya aka daina. Anti bata kula ta ba har ta dangana da dining. Zaunawa ta Husna ta fara serving nata. A hankali ta fara cin abincin. Anti, baki ce komai ba. Na ce don Allah daga wannan kada ki sake. Anti ta tsaki ta ce, idan na je haihuwa ki haɗe baki da likitan sai a cire mahaifar, amma mami wallahi haihuwa sai dai in bata zo ba, amma sai na yi ta. Husna, don Allah ki ji anti wai za ta sake haihuwa bayan wannan. Ke ma fa lokacin kin yi aure tare za ku na haihuwa da ita kenan. Hmm, kawai Husna ta ce ta ci gaba da cin abincinta hankali kwance tana jin daɗin su. Mami kuwa kamar tsohuwar mayya ta nace sai roƙon anti take yi akan kada ta sake haihuwa daga wannan. Juyar da kai gefe anti tana faɗin, mami kin fa takura ni Allah. Akan me ba za ki bari na ci abinci hankali kwance ba? So kike yi ne in ƙware? Shi kenan anti, tunda haka kike so sai ki yi ta haihuwa tare da 'ya'yanki. Husna, ke wai abun bai baki haushi ba ne? Dan Allah sai wani i kawai kike cewa, ki fa duba ni ma yanzu haka ciki nake da shi. Bata ƙarasa maganar ba ruwan da yake bakin Husna ya dawo tsabar jin maganar mami. Kallon mami take yi baki a sake, lallai mami bata san kunya ba. Auren da 3 months har tana iya buɗe baki ta ce ciki take da shi. Miƙewa Husna ta yi daga wajen domin ba ita ce ta yi maganar ba, amma kuma ta fi wacce ta yi maganar jin kunya. Kifa kai anti ta yi jikin tebul ɗin, ita kanta nauyin maganar mami ta ji. Cikin fari da ake yi masa kunya sosai ba a bari a sani sai ya fito, idan ya fito ɗin ma kunya ake ji ana ɓaɓɓoye shi. Amma mami daga zuwanta gida na farko da auren har ta faɗi cewa ciki take da shi. Anti ta kasa ɗagowa ta fi 5 minutes a haka sannan ta ɗago ta dubi mami ta ce, mami kun je gidan uwar mijinki ne? Gyaɗa kai ta ce, i mun je tun shekaran jiya. Kada dai ita ma haka kika faɗa mata cewa kina da ciki. Ban faɗa mata ba. Sauke ajiyar zuciya anti tana faɗin, alhamdulillah. Lokacin da muka same ta tana tare da mutane shi yasa. Zaro ido anti ta ce, wato da ba dan da mutane ba kenan da za ki faɗa mata. Why not aunty? Na ga abun farin ciki ne, ko ba kya farin ciki ne da na faɗa miki? Gyaɗa kai anti ta cikin jin haushi ta ce, ƙwarai kuwa ina murna. To kin gani? Mami ta faɗa tana janyo plate gabanta. Miƙewa anti ta mami ta ce, ina kuma za ki je anti? Zan je ni ɗaki ne na huta. Okay. Mami ta faɗa tana kai spoon bakinta. Kallonta anti ta yi ta ƙara juyawa ta kalle ta, wato ita mami hankalinta kwance bata san me ta yi ba kenan. Ɗaki anti ta shige kawai ta bar mami wajen sai lafkawa cikinta abinci take yi. Har bayan isha'i mijin mami bai zo ɗaukar ta ba, don haka tana tare da anti tana ta yi mata taɗin zamanta a gidan miji. Wasu tana gefe cikin zantukansu ta ji kurakurai da yawa wanda ya dace anti ta kwaɓe ta a kansu. Amma bata nuna mata cewa akwai matsala ba, wanda ita antin kanta ba haka take yi a gidan nata auren ba. Da haka take yi to da ba za a zauna lafiya ba. Cikin taɗinta har yadda take juya mijinta yadda ranta yake so, ita a faɗarta ma tsoronta yake ji. Kallon anti Husna take yi da mamaki ko za ta ji ta yi wa mami faɗa, amma kuma bata ce komai ba. Sai ma rufe idanuwanta da ta yi ta lumshe su. Al'amin ne ya shigo ya dubi Husna ya ce, Didi, na ga kamar motar wannan mutumin na safiyar na a ƙofar gida wajenki. Wayanki a kashe ne bai kira ki ba? Je ka shigo da shi ka ji babban mutum. Juyawa Al'amin ya zai fice sai lokacin anti ta buɗe ido ta ce, kai Al'amin dawo nan, sanya mayafinki ki fita ki shigo da shi. Miƙewa Husna ta yi babu musu ta ɗauki ƙaton hijab ɗin blue da ke gefenta. Ta sanya ta miƙe ta fice. Al'amin kuwa ya ga mami ya ɗauke kai gefe kamar bai ganta ba. Har ya ɗaura kafarsa ɗaya a step mami cikin sanyin jiki ta ce, Al'amin baka ganni ba ne? Juyowa ya fuska a ɗaure ya ce, ban lura ba, wato ku 'yan gidan nan 3 months ba ku ganni ba amma ba kwa murna da ganina ko? Annoba ce ta ragar mana shi yasa ba za mu yi murna ba da zuwanki ba. Al'amin ya faɗa. Tunda kika bar gidan nan hankalin kowa ya kwanta. Ungo naka Al'amin. Yar taka ce annoba?
Baka da hankali fa. Ci gaba ya da hawa samansa ba tare da ya tsaya ya saurari abin da anti ke yi ba. Narai narai mami ta da idanuwa ta ce, "Anti, kin ga duk cikinsu babu wanda ya missing ɗina, rabu da su mami. Shirme ne yake damun su shi yasa. Ina Little Faruk yake? Ni kam tun da na zo ban gan shi ba." Yana gidan Umman Faruk, kin san idan ya tafi can baya son dawowa. Anti, wai me yasa har yanzu kuke ce mata Umman Faruk ne? Dan ga ai ya rasu, ai sai ku canza ku ringa faɗin Umman Fati ko kuma Umman Kabir. Asha, asha mami. Ai suna linzami ya riga da ya kama ta. Zai yi wuya sunan ya ɓace. Gyaɗa kai mami ta kawai, yanzu ma tsayawa kai daga nan kenan. Murmushi ya sannan ya ce, ai to ban da lamba ɗin wayarki ne, kin ga kuwa ba zan shiga kaina tsaye ba. Haka ne, mu shiga to. A hankali suke tafiya har zuwa bakin falo ɗin. Sallamar ya sanya anti gyara zamanta, shigowa suka yi tare. Anti ta zuba wa ƙofar idanuwa. Gabaki ɗaya sai suka burge ta, ita ma mami kallon su take yi. Ko bata buɗe bakinta ta faɗa ba ta san ya haɗu, shi bai cika fari ba shi kuma ba baƙi ba. Yana da tsayi ba can ba, bai da ƙiba, matashi ne sosai. Yana shiga falon duk da girmansa sai da ƙamshin turarensa ya gauraye ko'ina na cikin falo ɗin. Har ƙasa ya tsugunna ya gaida anti sannan ya duba ta. Bai daɗe ba ya tashi zai tafi, da ke dare ya fara yi. Bin bayan sa Husna ta yi za ta raka shi, tsayawa yana duban ta. Bayan sun fito harabar gidan ya ce, ni ba tafiya zan yi yanzu ba, kawai na fi so in fito nan ne. Murmusawa Husna ta ce, shi ne anti ta yi maka tayin abinci ka ƙi ko? Bari na juya na faɗa mata. Sorry, ki haƙuri, kada ki haɗa ni da antina. Kujerar da suke can gefe cikin rumfar suka nufa. Zama ya yi sannan ita ma ta zauna a gefensa. Husna ya kira sunanta cikin sanyin murya, na'am ta amsa da muryarta siririya. Ɗazu na ga kina kuka, na tambaye ki me ya sanya ki kuka kin ƙi faɗa min, please. Idan ba zan takura miki ba ki sanar da ni dalilin kukanku na ɗazu. Ban da amsan tambayar da ka yi min ne shi yasa na ta sanya ni kuka. Husna, dan ba ki da amsar tambaya sai ki yi kuka? Wayar da ta latsa ta kira namba ɗin Al'amin, yana ɗauka ta ce, ka same ni a farfajiyar gida. Bai fi 2 minutes ba ya iso. Husna ta duba Anas ta ce, "Doctor, sake yi masa tambayar da ka yi min ɗazu." Cikin al'ajabi ya ce, shi ne zai amsa min kenan? Gyaɗa kai Husna ta yi. Juyawa wajen Al'amin ya ce, menene sunanka? Al'amin shi ne amsar da Al'amin ya bashi. Yawwa Al'amin. Dama friend ɗina ne a ta nan, sunan shi Umar, ana ce mishi Faruk. Na kuma zo na kasa gane layin, ko ka san shi? Jim Al'amin ya sana ya dubi Husna ya ce, Didi, yaya Faruk ne? Gyaɗa masa kai ta yi duba Anas ya ce, ayya ya rasu 5 years kenan, ana neman na 6 years. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne abin da Anas yake ambata, kansa gabaki ɗaya ya juye. Ya daɗe aka kafin nan ya juyo ya ce, Al'amin, za ka iya tafiya, na gode. Juyawa Al'amin ya koma zuwa cikin gida. Inna lillahi, Allah ya ji ƙanka Umar. Duban wasu na ya jin ta yi shiru bata amsa ba, ya buɗe baki zai yi magana mota ta danno kai. Abin da ya sanya shi yin shiru kenan. Fitowa ya daga cikin motar ya nufo su suna gaida Anas ya miƙa masa hannu suka ɗan fara taɗawa da ke ganin friend na Anas ne. Fitowar mami ya dubi Husna ya ce, yaya Husna, za mu tafi, na ga ta fito, sai yaushe za ki zo? Murmushi Husna ta ce, ina hanya insha Allah, sai kin zo to muna jira. Juyawa ya tafi, idanuwan Husna yana kansa har suka fice. Dawowa da kallonsa kan Husna ya yi wacce take kallon gate ya ce, yaya Husna. Kallonsa ta yi ba tare da ta amsa ba ta ce, ni yayarka ce? Na ga ya faɗa miki kin amsa ne ai. Shi ai mijin ƙanwata ne. Zaro idanuwa Anas ya ce, ƙanwarki kuma? Ba ita ba ce babba? Girgiza kai Husna ta ce, no, ba ita ba ce, ni ce. Yaya aka yi ta riga ki aure to? Na riga ta yin aure ai. Yanzu na kusan cika 6 years da aure. Zaro idanuwa ya ƙara yi ƙirjinsa yana bugawa. Dama matar aure ce? Wata zuciyar ta ce masa ko kuma bazawara ce. Ko kuma bazawara ba? Kawar da tunanin ya cikin ransa da faɗin ko ma dai wace ce ita yana son ta, baya jin zai iya canza ra'ayi a kanta. Husna ya kira sunanta, na'am ta amsa, ki fahimtar da ni yadda zan gane please. Ban yarda cewa ke matar aure ba ce domin ko kaɗan ba ki yi kama da masu aure ba. Idan kuma kin faɗa hakan ne domin ki yanke alaƙa ta da ke Alaƙata da ke domin kin ga take-take na a kanki. Husna, ko mazan duniya duka kika aura na ji na gani na amince a hakan. Kuma son ki nake. Murmushi Husna ta ce a'a, abin bai ma kai ga hakan ba. Namiji ɗaya Yaya Umar ne, wato Yaya Faruk abokinka. Subhanallahi, sannu. Murmushi ta ce babu komai ai. Allah ya ji ƙansa, amin ta amsa sannan ta ɗora da faɗin amma ba wai don ya mutu ba. Kamar yaya? Anas ya tambaya. Murmushi ta wanda Anas ya ɗauke shi matsayin rainin hankali ta ce ina nufin ya Umar bai mutu ba. Mutane ne kawai suke kallon cewa ya mutu amma kuma ni ina kallon yana raye domin bayan shekara ɗaya da faɗin cewa ya mutu na gan shi da idanuwana. Gawarsa da na buɗe ya tabbatar min da ba shi ba ne ba. Wannan zancen anya ba almara ba ne? Anas ya tambaya. Babu wani almara cikin wannan zancen, kowa dai haka yake faɗi wai almara. Wannan zancen naki dole a faɗe shi almara ko don ya kasance mijinki shi ne kika kasa yarda da mutuwarsa. A'a, ba haka ba ne ba. Ni dai na san yana raye ne kawai kuma akwai aurensa a kaina. Amma wasu da shekarunki nawa? Don Allah. Ya tambaya cikin zaƙuwa ya ji. 22 years ta faɗa cikin halin ko in kula. Kina shekara nawa kenan aka yi miki auren? 17 mana. Kamar yaya Husna? Mutuwarsa 5 to 6 years, aurenku kuma shi ma 5 to 6 years? Eh, ranar da aka ɗaura auren ya ɓace. Ko halartar wajen bai yi ba domin tun safe da ya fita bai dawo ba. Sai wata gawa da aka dawo da ita wacce ba tasa ba. Subhanallahi, Sani ya faɗi yana mata kallon tausayi. Ya san cewa wannan abin da zafi shi yasa zuciyarsa ta kasa amincewa da mutuwarsa. Sannan Husna, lallai kin ga jarabawa. Ranar aure ranar mutuwar miji, amma ina so ki sanya a ranki. Da Umar yana da rai kusan 6 years a ce kuma bai dawo ba. Kai Husna ta faɗi domin ta san babu wanda zai fahimce ta. Da kike cewa ɓacewa ya yi, idan kuma da gaske ɓacewar ya yi kuma ba zai dawo ba fa? Allah shi ne masani, a halin yanzu na miƙa lamurana zuwa wajen Ubangijina. Haka ne Husna, amma sai ki canza shawara, zama haka ba naki ba ne ba. Ke ‘ya mace ce duk da kasancewar ba wani shekaru ne da ke ba. Shekarunki ba su taka kara sun karya ba domin har yanzu matsayin ƙaramar yarinya kike, amma kuma ya kamata ki yi nazari ki duba fa ki gani yanzu haka ƙanwarki tana gidan mijinta kina kallon zama haka? Kina kallon zama hakan maslaha ne? Girgiza kai ta yi jikinta kuma sai ya yi sanyi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.